الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir wanda Usaimin ya yi rahimahullah. Muna shafi na 278, babin da zai yi magana akan alkabiratu sabi'atu wal arba'un, wato zunubi na 47, wadda malam yake cewa nushuzul mar'ati ala zawjiha, wato shine juya bayan mace ga mijinta. An ce nushuz, a baka baya, a rabu da kai, a yi watsi da kai, shine nushuz. Wasu na cewa irtifa, shine mace ta ɗaga haƙarƙarinta ta juya ma baya a matsayin ka namijinta. Wannan laifi ne, shine malam ya masa babi, har ma aka sa shi daga cikin manya-manyan zunubai a wannan littafi ɗin, zunubi na 47. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wani ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Malam, tambaya na shine, idan liman ya gama karatun Fatiha da sura a sallar asuba, ina jin yana yin shiru. Malam, to me yake faɗa? To ai limamin ya kamata da wani lokacin sai kuna barin mahallin tambaya sai ku tambayi wani. Ni a gani na da limamin da ya yi shiru bayan ya yi karatun Fatiha ya gama sura sai ya yi shiru, to da in yi sallame sai ka tambaye shi ka ce, ni malam me kake yi ne kam? Kuma da ladabi da biyayya da komai haka. Wata malam, ni ban san wannan shirun ba, me ake yi ne? Sai ya maka bayanin abin da yake. To amma yanzu ni idan kana son ka gane ina shiru ko ba da shiru, sai ka tafi inda nake jan sallar asuba. Idan na yi shiru sai ka buga mun wannan tambayar. In kuma ka ga ban yi shiru ba, to ka koma inda ake yin shiru sai ka tambaya. Amma dai ga masabar Malikiya abin da yake faruwa shine masabar Malikiya ta koyar da yin alkunuti a sallar asuba kuma kowane lokaci. Shi yasa kake jin limamai waɗanda suke harka da wannan kuma suke bin wannan masaba ɗin, to za ka ji in sun gama karatun sura a raka'ar ƙarshe, za ka ji an yi shiru saboda wannan addu'ar da ake kira alƙunut, wadda kuma Malikiya sun faɗe ta a matsayin mustahabbi a cikin sallah. Sannan kuma ana yin ta sirran ne, a ɓoye, ba a bayyane ba. So ita ce ruwaya mafi shahara kuma akan wannan masaba ɗin, ita ce Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullah, nashkuruka wa la nakfuruk, wa nakhla'u lak wa nakhla'u wa natruka man yakfuruk. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmatak wa nakhafu adhabak, inna azabaka lil kafirina ko bil kafirina mulhiqun.
Wannan ita ce alƙunuti a masabar Malikiya, kuma mustahabbi ne, kuma ana yin ta sirran bayan an gama karatun sura a ƙarshe, a raka'a ta ƙarshe. Wannan shine abun da ake yi. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka duba littattafan Malikiya, musamman kamar Ashmawi ya kawo ruwayar wannan kuma ya jera ta cikin mustahaban sallah. Saboda haka mustahabbi ne, idan ba ka yi alƙunuti ba, ba abin da ya shafi sallarka ko ɓaci ko ƙabli ko ba'adi ko wani abu mai kama da haka. Hasali kuma a wajen malaman hadisi su suna ganin ana yin alƙunutu ne bin nawazil, sai kuma alƙunut wadda ake yin sa cikin wutiri. Wannan dukkan kowane irin wutiri ana son ka yi alƙunuti, amma ba wannan ruwayar ba, ita kuma wadda ta fi shahara a can ita ce Allahumma hadina fi man hadait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Wannan ita ce a alqunut, wannan ita ce abin da ruwayar hadisi ya zo da ita. Duk wani ƙari da za ka ji wadda ko malaman Sa'udi ko wani mai yin alkunuti yana yi, la ba da ƙarin, amma dai wannan abin da na karanta shi ne a hadisin. An gane shi, kuma ana yin sa a cikin wuturi. Yasa idan ka dubi Fiqhul Ibadat na Usaimin yana cewa ko ba komai a cikin wuturi, duk wanda zai yi wuturi ya kamata ya yi alkunuti, saboda wannan addu'ar muhimmancinta in za a baka fassarar ta, wato ba za ka so rabuwa da alherin da yake cikinta ba. To amma dai babbar matsalar mu abu ɗaya ce, ita ce ta rashin karatu da kuma wato rashin bincike. Kaga wannan ai abu ne wadda ina ga a firamare ma ana koyar da shi ko? Waye firamare a nan? Babu? Yanzu da Allah ba wanda ya firamare a nan? To amma an yi tambaya sai ku shiru, ai ba cewa muka ka kawo mana abin da ka karanta a firamare ba. Ka yi firamare? To shine magana. A cikin mustahabban sallah akwai wannan, kuma ana yin su a firamare. To an manta ko? To shikenan, Allah ya taimake mu. A mustahabbi ne, don haka idan baka yi shi ba sallar ka ta yi. Wannan shi ne. Ya ce sai tambaya na gaba. Malam, wanda yake neman to gaskiya wannan ban gane ba. Wanda yake neman ban gane abin da ka rubuta ba wallahi, sai dai ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ban gane abin ba. Sai wata tambayar ta gaba. Malam, gidan da muke haya akwai wata mata fitinanniya ga harkar bokaye. Duk inda aka zauna hira, in dai ka ba ta fuska, sai ta kawo, ok, sai ta kawo miki maganar zuwa gurin boka ko 'yan tsubbu. To malam, zan iya daina harkokina da ita duk da muna gida ɗaya? To wa'azi za ki mata, shi ne abin da ya kamata ki, ba cewa za a yi ki daina mata harkoki ba. Dama harkokinki daban, nata daban. Tunda ita tana zuwa wajen boka, ke ba ki zuwa wajen boka, kaga harkokin daban-daban, gida ɗaya ne ya haɗa ku. Wato wa'azi za ki ta mata da jan hankali akan wannan abun. Yadda ta fitine ku da maganar boka, ke kuma ki fitine ta da maganar manzo Allah. Ai ba shiru zaki ba. Mai ƙarya yana talle, sannan mai gaskiya ba zai yi magana ba.
Kuna ganin daidai ne? Ke kamata ke ma ki tsaya ba mutumin da yake tallan ƙarya, bokanci ai ƙarya ne, kuma yana maka tallansa kullum, kai kuma kana da abun talla na manzan Allah ba za ka tallata masa ba? A malama ki canza, duk lokacin da ta zo maganar boka ki ce saurara, annabi ya ce wanda ya je gurinsa kafiri ne. Kin tallata hadisin manzan Allah, kuma dama manzan Allah ya ce ballighu anni walau aya. Duk ranar da ta zo da wannan maganar sai ki ce mata manzan Allah ya hana wanda ya je gun boka ya gaskata boka kafiri ne, ya kafirce ma alƙur'ani. Za ta daina ko ta shirya, ɗayan biyu zai faru. Amma kina da abun tallatawa kuma ki bari wani yana talle, ai ba daidai ba ne. Saboda haka ke ma sai ki tallata mata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? So wannan shine. Ya ƙarshe akwai maganar da za mu yi, sau in na manta sai ka tuna min, saboda kamar ana muna ganin ko za a cuci wasu mutane, gara mu faɗi abun. Abu biyu ne, ɗaya ya shafi banki, ɗaya kuma dai wani abu ne wanda shi ma ya shafi kamar cutar kuɗi ne. Ina fata an fahimta. So za mu yi magana a ƙarshe. Mala ya ce alkabiratu sabi'atu wal arba'un, wato zunubi na 47 shine nushuzul mar'a ala zawjiha, shine juyawan mace ta ba da baya wa mai gidanta. Muna fassara wannan kalma kamar direct translation ne kai tsaye, amma ainihin nushuz shine arraf'u, ko kamar yadda Ƙur'ani ya ambata a kissar wancan bawan Allah ko da ya zo cikin suratul Baqara, ina jin cewa da yake cewa sun manzur kaifa nunshizuha. An gane, ai jakinsa ne da yake kai, Allah ya kashe jakin. Ina jin kissar Uzairu ba nake tsammani, wadda shi ma ɗin aka karɓi ransa, daga baya Allah ya tada shi. Fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'asa, qala kam labist, qala labistu yawman aw ba'da yawm, qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika, ko walinaj'alaka ayatan kaifa nunshizuha summa naksuha lahama. So nunshuz shine kalmar da ake magana da ita a nan. Ina fata dai an fahimta. To ya duba ya ga bayan ƙashin jakinsa ya dudduge babu shi, ya lalace, sai aka ce ya dubi fanzur ilal izam, ka yi duba zuwa ga ƙasusuwan jakinka da ya mutu shekara 100 ya dudduge, ga ƙasusuwansa nan, ka kalli kowane ƙashi, kaifa nunshizuha, ya za mu ɗago shi mu haɗa shi sai mu tada jakin a gabanka. Na jin kowa ya san ƙisar ai. Yawa. To kaga yadda za mu ɗago ƙashin ne, shi yasa aka yi amfani da nunshiz, matar da ta ɗaga bayanta ta juya wa mai gidanta. Ina fata an fahimta. So wai me hukunci? Watakila wani daga cikinku ya san wannan matsalar. Ya ci tuwonsa kuma ya zo kwanciya kuma matarsa ta juya baya, ta ɗanya da filon ma watakila. Ko? Ana samun irin wannan, ka yi magana kuma a yi matsaki. Nushuz kenan. Wato yanzu babu haɗin kai tsakanina da kai, babu wani abu. Ko? Don haka an juya ma baya, ta juya shine nushuz. Matar da ta bawa mai gidanta baya don ba ta son kwanciya da shi. So wannan laifin shine yanzu malam ya masa babi za a tattauna a kansa. Saboda haka macen da take yin wannan to ta ji tsoron Allah ta daina, saboda wannan abun da za mu karanto.
Na fata kun gane. Yawa wani yana murna saboda kuma yau kam karatun ma nasa ne. Zai yi dabin watakila ya kai gida. Ba mamaki ka isar da wannan saƙon, amma duk sauran karatuttuka da muke ba za ka isar da saƙon ba. Ba mamaki kawai daga ka koma gida ka ci to ka ce zauna ki ji abin da ake faɗi. Allah shi albarka. Sai Allah ya ce, qala Allah ta'ala, Allah ya ce, wallati takhafuna, matan da kuke jin tsoron nushuzahunna, wato juyawan bayansu, su juya su ba mazajensu baya, ba su yadda da su ba, ba za su kwanta da su ba, an gane, saboda wani saɓani ko wani abu, ta ƙi yarda da mijinta wajen kwanciya. To matakin farko sai Allah ya ce fa'izuhunna, ku musu wa'azi. An gane? To yanzu kenan Allah ya naɗa kowane namiji a nan ya zama wa mai wa'azi. Kowa Allah ya naɗa shi ya zama mai wa'azi. Ai matarka ba wani ne zai je mata wa'azin ba, kai za ka yi ko? Saboda lada ko saboda buƙatarka? Ai akwai abin tambaya a ciki ko? In ka zama mai wa'azi saboda lada, saboda buƙatarka, to shikenan. Amma idan buƙatarka ta biya, aikin ladan za ka yi kuma du. Har yanzu aikin ladan za ka yi. Ko ba annabi ne ya ce wa fi buti ahadikum ba sadaka, a cikin tsokar ɗayan ku sadaka, saduwa da iyalinka sadaka ne, ladan sadaka ake rubuta ma. Saboda haka yi wa'azi lada ne. Sai ka zama to mai wa'azi, ka tattaro wasu hadisai ka rinka bugawa. Ke saurara ki ji da Allah, annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Shikenan ka isar da sako. In Allah ya baka saliha sai ta karɓa. An gane? Idan kuma Allah ya baka ganjigaga, shikenan sai ku ci gaba da fanɗarewa. E fa'izu hunna, kuma su wa'azi. Sai ce wahjuru hunna. To idan kun yi wa'azi ba su karɓi wa'azin ba, ba ta yadda ba, ta haƙura ta ba da kai, to sai Allah ya ce wahjuru hunna, ku ƙaurace musu. Amma a ina za a ƙaurace musu? Ba za a ƙaurace musu wajen magana ba, ba za a ƙaurace musu a cikin gida ba, ba za a ƙaurace musu da yin cefane ba. Duk waɗannan sai an yi, kuna nan a cikin gidan. Amma inda za ka ƙaurace mata fil madaji, a wurin kwanciya. Gadon ku ɗaya ne da kai da ita. To an samu wannan, kayi wa'azi, kayi wa'azi, bata amsa ba. To sai Allah ya ce ka ƙaurace mata. An gane? In ita ne akan gadon, ai mai ƙaura dama shi yake barin guri ko? In ita ne akan gadon, kai sai ka jefar da filon ka a ƙasa ka kwanta. Ba cewa za ka yi sauƙaƙi bani guri ba. Kai aka ce ka ƙaurace. Ko mai ƙaura ka san shi yake tashi. Saboda haka kar ka ce an ce in ƙaurace miki saboda haka sauka. A'a, kai ne yanzu za ka sauka. Duk mai ƙaura shi yake barin gurin da yake. Da a ina kake? Akan gado ne, kuma kayi kayi ta yi wa'azin ta ƙi ta ba da kai, sauka ƙasa. To ka san idan ka gamu da ita yawan nan ganjigagar da nake faɗa, to in ka gamu da ganjigaga kam, to dama ba ta yadda ta juyo maka ba, balle kuma ka sauka ƙasa, aniyar ka ta bi ka kenan. Ko ba za ta damu ba. To amma mai imani kuma ta san cewa lokacin da mijinta ya ƙaurace mata, daga lokacin kuma mala'iku za su fara la'antarta. To kaga mai hankali dole za ta bi ka. Domin da gaske ne annabi yake, ba wasa yake ba. Duk matar da mijinta ya kai wannan matsayin sai ya sauka ya batta, to ta sani wallahi har gari ya waye mala'iku tsine mata suke. To kaga kenan ai ba riba. Ko akwai riba? Ba riba. Saboda haka dole ya kamata a wannan lokacin ta baka haƙuri. Amma fa sai saliha. Ka san wadda ba saliha ba kam za ta ce to gaba ya kai ta ma. Tunda yanzu ka sauka akan gadon ma, to ai ita gaba ya kai ta. Dama ba ta buƙatar ka. To amma mace mumina har mijinta ya ƙaurace mata, to wannan matsala ce babba. Amma akwai abubuwa wanda kuke da sakaci da su da yawa. Yanzu kaga baka cin abinci da matarka, ana cikin jin daɗi ma da raha da komai, ba kwa ci abinci tare. Ka rinƙa yi, saboda yana daga cikin abin da wata ranar an samu saɓani sai ka ce to ki ci abincin ki ke kadai, Don dama ci da nima rahama ne. To amma ba ka yi ma dama, don haka sai ka je ka ta fushinka kenan kai kadai. Haka yake faruwa aiko. To amma dama tsakanin mace da namiji ai connection din ba na wasa ba ne. Allah yadda ya haɗa connection din da yadda rayuwar take tafiya, ai shi yasa kullum wasu mazaje da yawa damuwarsu shine su mallaki jiki ba su mallaki zuciya ba. A nan ake samun matsala a auratayya, saboda duk namijin da ya tsaya zai mallaki jiki bai mallaki zuciya ba, to zai sha wahala, zai zama bawan mace ne kawai. Ba ka da ihsanin komai, ba ka da kyautatawa, ba ka da daddaɗar magana, ba ka da lausasawa, ba ka da wasu abubuwa duka. Wai jikin kawai kake son ka yi amfani da shi, wannan bodin in sha'awarka ta tashi shi kenan ka yi amfani da shi ka ajiye shi, ba ka mallaki zuciya ba. Amma da ƙoƙari kai wajen kyautatawa da wajen maganganu daɗaɗa shekara da shekaru haka, sai ka mallake zuciyar. So ko nan gona ka tafi, in lokacin dawon ka yi, ko a ofis kake, lokacin dawon ka yi baka dawo ba, sai ta buga waya, za ta rinka tambaya lafiya ko don lokacin dawon ka yayi baka dawo ba. Kaga ka mallaki zuciyar kenan. Haka ita ma idan ta yi ƙoƙarin ta kyautata maka, ta mallaki zuciyar. Tafiya za ta yi na wuni ɗaya, amma sai kai ta damuwa, ya kun isa lafiya? Eh, lafiya, saboda ta mallaki zuciyarka. To amma babban abin da ya dame ku, wannan atamfar da jikin shi kuke ta ƙoƙarin mallaka. Shi kuma jiki idan ka mallake shi baka mallaki zuciya ba, ba zai baka jin daɗin da kwanciyar hankalin ba. Haka ne? Ka dai gane ko? Tunda Allah ya sa kai baka yi ma matar ba tukunna. Ga sunan da yawa waɗanda ba su yi matan ba. So ka yi ƙoƙarin mallakar zuciya. Shi yasa a nan ne za ka ji ana cewa rabin raina da gaske ne. Saboda ka mallaki zuciyar ne, duk yadda kai ba ta jin daɗi in ba ta ganka ba, duk yadda ake in baka ganta ba za ka ji daɗi ba. To amma yanzu dama wanda jikinta ka mallaka, to yanzu ta hana jikin. Idan ka sauka zuciyarta dama a taurare take, baka mallaki zuciyar ba. Don haka je ka aniyar ka tafi ka sauka ƙasan, ka je ka riƙe filonka. Jama'a, ko ba haka ba ne? Kun dai gane. Ku ɗauki darasin. Mu da kuke kallon mu nan akwai rayuwa a wajenmu. Wallahi tallahi ku daina wasa da abin da muke faɗa. Ba zo a koya maka yadda za a yi ka ji daɗi. Amma za ka ga mutum ga abinci, ga nama, ga salad, ga wane ne ga, amma wallahi baya jin daɗin abincin saboda bai mallaki zuciyar matar ba. Akwai fitina. Ga kuma komai yana da shi. Saboda gida in bai yi kyau ba, zuciyar matarka baka mallake ta ba, wallahi za ka yi ta shan wahala ne. To ita mumina, saboda muminanci da an mallaki zuciya kuma an zauna da kyau, so kana sauka ta san musifar da za ta shiga, biyo ka za ta yi ta baka haƙuri, saboda kada mala'ikun can su ta la'antarta. Ka san la'anar mala'iku ko gaskiya ne, kuma annabi ya faɗa. Ai kun gane ko? To wahjuruhunna, ka ƙaurace musu, fil madaji, a wurin kwanciya. Sai ya ce wadribuhunna. To yanzu an iso wani babi, mataki na uku kenan. Matakin farko, fa'izuhunna, ai musu wa'azi, a tsoratar da ita, manzon Allah ya hana wannan abun da kike yi, ni mai gidanki ne. Ka fito ka nuna matsayinka, ka daina lalatar da kanka. Ni ne mai gidanki, ni ne katakorin kuma. Wallahi saba mun in gaya miki akan wannan harkar, wahala za ki shiga. Allah ma ba zai taimake ki ba, kuma ba zai yarda da ke ba. Ka fito da kanka. Kamar yadda wani ya tafi yana neman wata bazawara, ya yi ta bashi haɗin kai, duk maganganun da ya da 'yan jawabansa ba ta karɓe shi ba. Sai ce mata, ke kin san da wa kike magana kuwa? Ta ce kai ɗin waye ne? Ta ce baki san manzan Allah ba ne? Ta ce ta sani. Ta ce to ni ɗan ƙabilarsa ne, ba ƙuraishe ne kin gani. Ya yi amfani da damarsa, saboda ba ƙuraishe a cikin Larabawa girman daraja yake da shi. Ya ce to karki yi wasa, ni a cikin ƙabilun Larabawa mu ne 'yan gaba-gaba, ƙabilar da annabi ya fito a cikinta. Na haka gara ki sake ki san da wa kike magana. Ko ba gane ba? Ya yi amfani da matsayinsa, kuma da hakan aka karɓe shi.
Kada ka tsaya kambun ka ya faɗi. Ka gane ko? Yawa, kai mata wa'azi na farko. Wahjuruhunna na biyu shine a ƙaurace mata. To sai na uku sai ya ce wadribuhunna, a buge su. To kun san abin da yasa Allah ya kawo duka? To hikimar da take ciki shine duk mutanen duniya da ka sani, Allah da ya halitta su ce musu yayi qul a'udhu bi rabbin nas, bi rabbin nas, mai renon mutane, ubangijin mutane, mai renonsu. Shi kuma wanda ake renonsa to ba a dukansa, ba a masa azaba, lallabarsa ake. Ko ku gane ba? Saboda haka a matsayinka na bawa, Ubangiji yana kafa maka shari'u. To shari'unsa ma ya kafa su ne a bisa mataki mataki mataki, ba lokaci ɗaya jingina maka su ya ɗora maka su. Saboda haka a matsayinsa na Rab ya rene ka lokacin da kake ɗan shekara 2 ba wanda zai ce kai sallah, shekara 3 ba wanda zai ce kai sallah, shekara 10 ma an ce a koya maka sallah ne, amma ba ta zama wajiba a kanka ba. An gane? A lokacin da za ka bari ba kai sallah ba a tuhumar ka, saboda renonka ake. Allah yana tausayinka, yana renonka. To amma daga ka kai 18 ka balaga, ko zai fita daga birabbin nas sai ya dawo mene? Malikin nas. Yanzu ya mallaki mutanen ne, duk abin da ya zama mallaka kuma za a sarrafa shi yadda ya kamata. Haka ne? To daga malikin nas sai dawo ila, shine abin bauta. In baka bauta masa ba to zai buge ka, shine azabar da za a kai ka. Ban sani ba ko kun gane maganar. To matakin farko shine a yi mata wa'azi, ba kawai yanzu hukunci za a mata na duka ba. Ko ka san wani kawai tun da yanzu ta juya masa baya sai in yi magana ba ta amsa ba, to ina miki magana kina ji ko? Kina ji ina miki magana ba za ki amsa ko? To wallahi bari in gaya miki, ban san iskancin banza. Pow! Sai mari. To ba haka aka ce kai ba. Ka san haka abun yake tafiya ai. In dai za ku faɗi gaskiya, haka abun yake tafiya. To shi yasa Allah ya ce a'a, fa'izu hunna. Shi kuma mai wa'azi lallami yake yi. Kin ga wannan hanyar da kika bi ba hanya ce wanda za ta bulle ba. Bari in gaya miki gaskiya, manzon Allah ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa, ga shi, ga shi, ga shi, mala'iku za su la'ance ki. Ban san ki zamanto cikin la'anannu a wannan daren. Don haka abin da ya kamata ki shine ki bi Allah kuma ki tsorace ma kanki azaba. Wannan shine wa'azi, domin in za ki mutu cikin daren nan babu shakka za ki iya tafiya cikin azaba. To mumina dole za ta karye, gwiwanta zai sare. Haka ne? To wannan shine matakin da Allah yake son ka fara. To wa'azin ya gagara sai aka ce ƙaurace. To da ka ƙaurace duk abun bai yi ba. Yanzu nassin Ƙur'ani bai sa ta dawo hanya ba. An gane? Nassin hadisai bai sa ta dawo hanya ba. Ai ba ta da uzuri ko? Sannan ƙauracewa da aka yi mata duk ba ta miƙa kai ba. To shi kenan yanzu ta yi kama da jaka ko dabba. Shi ko jaki dama in ya ƙi bin hanya mai ake masa? Duka. Sai Allah ya ce wadribuhunna. A wannan matakin tunda hadisi ya kasa aiki, nassin Qur'ani ya kasa aiki, ƙauracewa ya kasa aiki, to wannan tana kama da dabba. Sai a samu wani abu a ɗan shashshauɗe ta. Amma dai malamai sun ce kada a mata duka na fasa jiki, kada a mata wannan. To kaga masu ƙalubalantar Ubangiji ko masu ƙalubalantar shari'ar Allah sai su shigo nan su ce kamar zalunci ake. Kuma ba zalunci ba ne, saboda da ta bi wa'azin ai da an wuce babin, ko ba haka ba? Da aka ƙaurace ta yadda ai da an wuce babin, ko ba a wuce ba? To amma tun da ta ƙi, babu yadda za a yi gwamnati ta kafa signboard. Ka gane? Signboard ɗin da ta kafa cewa an hana fitsari a nan, wa'azi ne ko ba wa'azi ba? Wa'azi ne, an hana. Sai ka zo za ka tsuguna ka fitsari, wani ya ce maka ba a yi, kai baka ga rubutun da aka yi ba ne?
Sai ka ce sai ka yi fitsarin. Ya ce a'a, kar ka yi, saboda za su iya kama ka. Ka ce a'a, sai ka yi. To shi kenan sai ya ce to ni na tafi. Kaga ya ƙaurace ma kenan yanzu. Kana tsugunawa fa sai ga ɗan sanda. To yanzu ya za a yi? Wadribu hunna ne. Saboda an gaya maka na farko, an gaya maka na biyu, baka ji ba. Saboda haka addarbu, shi ko ɗan sanda watakila da kulki, da kulki in baka yi sa'a ba ya fara raɗa maka daga nan. Ba ka gani ne, ba ka ga an sa signboard ba ne? Shi ba ma wa'azin zai maka ba, kawai tafkar ka zai fara. Saboda mutum ya ƙi bin hanya ko? So yawanci haka lamarin yake faruwa. So saboda haka sai a nan Allah ya ce wadribuhunna, amma dai kada a je a kama ta da duka a ce an ce a daki mace. A'a, ba haka lamarin yake ba. Ai kaga annabi cewa yayi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kada ɗayanku ya rinka dukan matarsa kamar dabba, sannan idan dare yayi ya ce yana son ya kwanta da ita. Kada kai wannan. Kuma wala tuqabbih, kada ka rinka cewa Allah wadare da ke, ko ka jiki da Allah kamar kaza, ka dubi wata halittar ta, kuma da wannan halittar fa ka auro ta, amma yanzu saboda ka samu saɓani bari ka ɗauki wani siffan jikinta kuma ka munana ta. Ba a yi. Annabi ya ce ba za a yi wannan ba. Ko? Yawa. Idan dama wata 'yar baka ce gajeruwa mai cassa mai jajayen idanu, ba duk kana gani ba ka aura? To dan yanzu zaka zo ka ɗauki jan idanunta kana aibanta ta da shi, ko kuma ka ɗauki cassa ɗinta ka rinka aibanta ta da shi, ko ka kalli halittar hancinta ko wani abu mai kama da haka ka rinka aibantawa. Ai da baka aibanta ba ko? To wala tuqabbih, manzo Allah ya ce kada kai mata wannan, kada ka munana mata. Kuma kada ka doke ta a fiska, saboda fiskar ita ta jawo ka. Ko? Akwai abubuwa guda uku wanda kowane namiji idan ka sa shi a cikin abubuwa guda uku, watakila ya tsaya yana ta budun-budumi, kuma ba zan faɗe su ba. A ina ba zan faɗe su ba. Abubuwa guda uku ne a jikin mace, amma ba zan faɗe su ba. Duk wani namiji a nan tsakanin ukun yake zagawa, baya shiga na huɗu. Ba zan kuma faɗe su ba. Saboda haka kar ka aibanta ta, kada ka aibanta ta. Kalli wani halittar jikinta ka ce a'a kaza. Ka san wani ya ce wa matar shi kamar dabba, wani waye kaza da kaza. Duk irin waɗannan kalmomin ba a buƙatar su. Sannan bugun kuma ba a bugunta a fiska. Sannan wasu malaman suka ce bugun da za a yi mata ba mai fasa jiki ba ne, kamar yadda za mu samu a gaba. Fa'in ata'anakum, Allah ya ce idan suka yi muku ɗa'a, wato sun muku ɗa'a ne, fala tabghu alaihinna sabila, to kada ku nemi wata hanya kuma a kansu ta hanyar cutaswa. Domin wani za ta dawo ta miƙa kai ɗin saboda wa'azin da ya yi, ko don ƙauracewan da ya yi, ko kuma don an samu daidaito. To kada ka nemi wata hanya kuma ta daban ta saba mata. Kada ka nemi wannan. Duk abin da aka yi sulhu, aka yi haƙuri, aka yafe ma juna, aka dawo aka ci gaba, to kada ka ci gaba da munana mata. Inna Allah, lalle shi Allah, kana ya kasance aliyan, shine maɗaukaki. Yadda duk kake ji da girma akan matar, to Allah yana sama da kai, ya fi ka ɗaukaka. Idan kana jin kai mai ɗaukaka ne akan matarka, kai kake cefa ne, kai ka gina gida, kai kake saya mata sutura, kai kake ba ta magani, kai kake kawo mata ruwan wanka, kai kake komai, kana jin kai ne mai gidan, kai ne maɗaukaki a gidan, to Allah ya fi ka ɗaukaka. Ko bai fi ka ba? Allah ya fi ka. Kabiran, kuma idan kana jin kai mai girma ne, to Allah ya fi ka girma. Don haka kada ka cuce ta. Qala al-Wahidi rahimahullah, Imam al-Wahidi ya ce Allah ya masa rahama, zai fassara annushuz. Menene annushuz? Yace annushuz ha huna, abin da ake nufi da nushuz a nan ma'siyatu zawj, shine kawai sabawa miji. Mace ta sabawa mijinta shine ta yi nushuz.
Wannan shine abin da Imamul Wahidi ya ɗauka, kuma kaga zai koma cikin waccar ma'anar aiko. Na'am. Wa huwa tarfa'u alaihi bil khilaf, shine ta ɗaga ta juya mishi baya a kansa ta hanyar samun saɓani, laifi ne. Qala Ata'u, shi kuma Ata'u ga abin da ya faɗa akan nushus, ya ce huwa an tata'attara lahu wa tamna'uhu nafsaha. Shine huwa an tata'attara lahu, shine mace ta yi turare don mijinta, ta saka turare don mijinta, wa tamna'uhu nafsaha, amma kuma sai ta hana kanta zuwa gare shi. Wa tataghayyar, ta canza, amma kanat taf'aluhu, akan abin da da ta kasance tana aikata shi, min at-tawa'iyya, na daga yi masa da'a da take, daga biyayya. Kun san me yasa malamai suka kawo Ada'u ya kawo turare? Akwai sirri a ciki. Kun san manzon Allah ya hana duk wata mata musulma ta saka turare ta fita, ko ba a hana ba? Har ma Abu Hurairah ya gamu da wata mata a bakin masallacin manzon Allah, da ta wuce sai ya ji ƙanshi na turare, sai ya ce mata: "Alil masjid, yanzu dan za ki zo masallaci kika sa turare?" Ta ce eh. Sai ya ce mata: "Na ji mai wannan kabarin," ya nuna kabarin Annabi kenan, "ya ce ki koma gida ki yi wanka domin ke mazinaciya ce." Saboda haka mace idan ta sa turare kamar mazinaciya ce in ta fita waje. To me hikimar a hana saka turare? Saboda turare a jikin mace yana jawo sha'awar namiji, yana jawo sha'awar namiji. Akwai wani ana ce masa daga cikin magabata Ja'far, da ya tashi auren yarsa zai kai ta gidan miji, sai ya siya mata abin da ake sakawa a baki, jan baki kenan ko, da abin da ake sakawa a gira kamar gazal kenan ko, da kuma kwalbar turare. Sai ce mata turare bayan kin yi amfani da waɗancan da yamma, an gane? Shine matarka ta yi wanka da yamma, ta yi kwalliya, a sha jambaki, a sha gazal ko a sha fankeke, a sha foda, a saka kaya masu kyau, a yi zaman la'asar. Ku nemi, akwai wani littafi da na rubuta wai shawarwari ga ma'aurata, an gane? Mun yi bayanin zaman tsakar gida da tafiyar tsakar gida da kuma zaman falo da zama akan kujera, duk na yi magana yadda mace za ta yi. Sai dai ba za ku samu littafin ba ne, matsalar kenan. Shawarwari ne ga ma'aurata, littafin haka na rubuta shi. So har yadda mace za ta yi tafiya, tafiyar cikin gida daban, zaman falo da zaman baranda da zaman tsakar gida da kuma shiga kicin shi kuma daban, yawa, da kuma zaman ɗakin kwana duka. To sai ce mata da yamma ya kamata ki amfani da wannan, idan kun zo za ku kwanta to sai ki shafa turare. Sirrin da yake ciki shine duk namijin da zai kwanta da matar shi lokacin da ta shafa turare, yana da wahala sha'awar su biyun bata tashi ba, an gane? To amma kai ma baka shafa turaren in ka zo kwanciya, baka shafa, ka faɗi gaskiya. Wani ko wanka baya yi. To ka sha rana ga tsamin datti, ina za ta so zama kusa da kai? Ko kuma ita kuma ta sha hayaƙi da kicin da komai, da yamman babu ruwa, ba a yi wankan ba, tana tsami, ga babu wadataccen brush, aswaki ko maclean, wanda ya kamata a yi maclean da a yi brush da safe, a yi aswaki da daddare ma a yi aswaki. Duk waɗannan tanadi ake yi.
Malam, aure sai musulunci malam. Amma kun ɗauki yayayen turawa kuna ta makawa makanku, kun bar musulunci ga abin da ya koya muku. Shi yasa yanzu har na ga har kamar rigunan coci ma an fara sakawa ko? Oh. Za ku yi ta yi, wani har ya mutu wallahi ba zai ji daɗin aure ba. Wata matar kuma har ta mutu. Ba saduwa ce jin daɗin aure ba malam, kar ka ɗauki saduwa ita ce abin nan, wai ita ce jin daɗin aure, ba shi ba ne. Akwai rayuwa wacce take mai daɗi a cikin aure, ba saduwa ba ne wallahi. Duk wanda ya ɗauki saduwa to shine yake wahalar da kansa. Saduwa banda bugun zuciya mai zai jawo maka? Wani kuma har sayan magani yake, irin masu tallan maganin nan a gari, wai zai je ya sha maganin ƙarfin maza. Wa gaya maka namijin da Allah ya yi ka da ƙarfin ka rijil fa ya kira ka fa, ko ba haka ba ne? A'a, hawa malam, bar wannan babin, bari mu wuce. Fa'izuhunna, ya ce kuma su wa'azi dame bi kitabillah, da littafin Allah. Wa zakkaruhunna ma amarahunna Allahu bihi, ku tunatar da su abin da Allah ya umurce su da shi. In an musu wannan matakin farko. Wahjuruhunna fil madaji, kuma ku ƙaurace musu a wurin kwanciya. Shi aure da mijin da matar ba wanda ya zo don ya yi bauta ma wani. Namiji bai auro mace don ya mata bauta ba, ita mace bata auri namiji don ta masa bauta ba. A'a, an yi aure ne saboda addini. Wannan shine ƙololuwa. Sannan a ƙarƙashin addini abubuwa uku suke tabbatuwa: as-sakina wal mawadda war rahma. Nutsuwa da ƙauna da tausayin juna shine kawai ake, shine a cikin auren kawai. Kaji Allah ya ambaci saduwar? Bai ambata ba a gurin. Saboda idan an yi aure akwai lokacin da ake kaiwa ba za a iya saduwa ba, saboda ko kai ka tsufa ko ita ta tsufa. To in dai dan saduwa ne, to wannan lokacin ya kamata a ce an rabu. Haka ne? To ba dan shi ba ne. Wannan wani abu ne na larura, amma a zamantakewar ba shi ake magana ba. Almawadda wasakina warrahma, sai kuma biyayya ga dokokin Allah, shi ne kawai. Amma yanzu duk kun biyo wa maroƙa, wai su suke koya muku soyayya. Yanzu in kana son ma wai ka ji soyayya, shikenan sai ka je ka kunna kaset ɗin wani, shi ma jahili ne bai san me yake ba, wai shi ne zai koya maka soyayya, wai a nan kake kwafa, ai ta cika maka wuri da surutu daga marubuta, daga marubutanmu. Wa ya gaya maka gidan manzan Allah ba daga marubuta yake ba? Wa ya gaya maka gidan sahabbai su Abubakar ba daga marubuta suke ba? Duk marubuta ne wallahi. Wa ya gaya maka gidan tabi'an nan duk ba daga marubuta suke ba? Duk daga marubuta su ne ma marubuta, ba wanda ya kago ƙarya ba. Ko mai karanta daga marubutanmu, in za ka tsare ta ka ce wanda ya rubuta littafin nan, tsakaninki da Allah wannan abin da ake faɗa yanzu ya faru ko shaci faɗi ne? Kai nake tambaya, ba fa nuna ka nake ba. Shikenan kaga shaci faɗi ne kawai. To amma na gidan manzan Allah waƙi'i ne, an yi shi practical kuma aka rubuta theorinsa, haka yake. Wallahi ku koma ku sake tunani wallahi. Mu mun riga mun tsufa, ni yanzu kaga sai dai in a aljanna zan sake aure. Ka faɗi duk abin da za ka faɗa wallahi. Na'am. Wahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu a wuraren kwanciya. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yake cewa huwa an yuwalliha zaharahu alal firash, shine ya juya mata baya shi ma alal firash a wurin kwanciya, wala yukallimuha, kada ya mata magana. Kaga kenan ba sauka za ka yi ba, sai ka juya mata baya. In ta ce yaya haka kawai sai ka yi shiru, ka yi fiska kawai. Kaga nan kana da dalili na yin fiska. Wala yukallimuha, kada ka yi mata magana.
Sai dai in kaga abun ya tafi ya tafi ya kai can, don wallahi wasu daga cikin tarihi idan ka kalla, akwai wanda suka irin wannan abubuwan, sai ya ga mace ta fashe da kuka tana roƙon mijin. To irin wannan an kai wannan halin ya kamata ka saurara duk, kai kuma ba da yafiya, ka ce ka yafe, tunda yanzu bin Allah ake, ba wai tsayawa za a yi ka kama ta da laifi ba. Wa qala Sha'bi wa Mujahid, Imamu Sha'bi yake cewa da shi da Mujahid a ma'anar, an gane ma'anar nushus, ya ce huwa an yahjura madaji'atu, wato mudaji'atuha shine ya kaurace makwanciya da ita, fala yudaji'uha, kada ya kwanta da ita. Wannan shine fassarar da magabata suka bayar akan nushus. Sai ce wadribuhunna, to sai ku buge su darban gaira mubarrah, bugu ko duka wadda bai fasa jiki. An gane? Kala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce ga irin nau'in dukan da shi yake gani, ya ce adaban, ladabtar da ita ake, misulul lakaza, kamar misalin zunguri, ba fa naushi ba, zunguri daban, naushi daban, don kada ka zama kamar ɗan dambe kawai ka cura hannu ka rinka gwabza. A ba haka ake magana ba. Lakaza shine zunguri haka, an gane? Nan ma kuma kada ka yi a inda zai samar da illa. Ina fata an gane. Wani zauji ya ce yana kan namiji ko yana ga namiji an ya talafa nushuza imra'atihi bima azina Allahu lahu mimma zakarahu Allahu fi hadhihi al-aya. Yana ga namiji ya juya a lokacin da matarsa ta yi nushuz, shine ta bashi baya. Zai yi wannan ne da abin da Allah ya masa izini ko kuma da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin wannan aya. Sai ce fa in ata'anakum, idan sun muku ta'a, fi ma yaltamisu minhunna, suka yi muku da'a cikin abin da kuka nema daga gunsu, wala tabghu alaihinna, kada ku nemi wata hanya kuma akan su ta cin zali. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yake cewa fala tatajannau alaihinna al'ilal, kada ku yi ƙoƙarin jawo ko saka musu wata illa. Ta ba da haƙuri ta dawo, to bai kamata kuma ka ɗauki wasu mataki na cin zali ba. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin sahihaini ko anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ko dai za mu ajiye a nan ne, ya kai minti nawa? Ya zo a cikin sahihaini anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala ya ce idza da'a ar-rajulu, idan mutum ya kirayi matarsa, imra'atahu, ya kira matarsa, ila firashihi, zuwa shimfiɗarsa, ta zo su kwanta, falam ta'ti, sai bata zo ba, bata amsa wannan kiran ba, la'anat hal mala'ikatu, mala'iku za su la'ance ta, hatta tusbiha, har sai ta wayi gari. Wannan hadisin ya inganta daga wajen Imamul Bukhari, ya inganta daga wajen Imam Muslim. Saboda duk wanda zai kira matashi ta zo ta kwanta tare da shi kuma ta ƙiyarda har yi fushi a wata ruwayar, to babu shakka za ta kwana mala'iku suna la'antarta. To mata su kiyaye wannan, don gaskiya akwai abin tsoro. Kuma mai yasa aka ɗauki wannan matakin? Allah ya ɗauki wannan matakin. Idan da za ka bi abubuwa, za ka ga cewa hakikatan anan Allah ya bayyana wahalar da namiji yake sha akan riƙe mace. Da wannan aka kula aka yi mata wannan hukuncin. Na farko, mace ba ta neman gida don ta zauna, namiji ne yake nema. In banda ma yanzu da yake al'ada ta zo ta cinye ku, da namiji ma shi yake neman gado, ba babanta ne. A'a, Ai babanta ne yanzu yake. Yanzu iyaye ne yawanci suke yin gado ai, ba haka ba ne? Watakila kai baka yi, ina jin. Yawa. Yawa. To, ya dama mu da yake a ƙauye muka girma mun san haka. Har mannen ɗaki da ake yi na saka bagwanja da farantai da ake manne a ɗaki, duk yawanci daga gidan namiji ake kawowa irin waɗannan abubuwan. To kaga kenan hatta gado kai ne. So kalli abinci, kalli sutura, kalli jinyar rashin lafiya, kalli ruwan wanka, kalli sabulu, kalli man shafawa, kalli dukka, kalli waɗannan abubuwa. Ita fa 'yar gata ce wanda Allah ya mata gata, ya ce namiji ya ɗauki nauyinta saboda ya aure ta. To yanzu duk wannan hidimar da yake, ta ci ta sha ta ƙoshi, ga sutura ga gida ga komai, amma kuma mijinta yana son ya sadu da ita, ta ce ba haka ba. Kai kana ganin ai dole a turo mala'ika ya ta tsine mata albarka, ko kana ganin bai kamata ba? Tambayar ka ake, kana ganin bai kamata ba? Ai in akwai fiye da haka ma, saboda wannan hidimar, domin ba wani abu da take iya yi makanta, namiji ne duk yake, ko ba haka ba? To sai kuma ta ƙiyarda. To sai Allah ya ce la'anat al mala'ika, mala'iku za su la'ance ta. Wa fi lafzin, a wani lafazin ya ce fa bata, mijin ya kwana, wa huwa alaiha ghadbanun, yana mai fushi a kanta. Ya ce la'anat hal mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su la'ance ta har sai ta wayi gari. Wal lafzu sahihaini aidan, wannan lafazin har yanzu cikin Bukhari da Muslim ne har yanzu. Yace iza batal, wato iza batatil mar'atu, idan mace ta kwana, hajiratu firashi zawjiha, tana mai ƙaurace ma shimfiɗar mijinta, fata aba alaihi, ta ƙi ta ba da kanta zuwa gare shi, illa kana allazi fi sama'i saqitan alaiha, sai wannan matar ya kasance duk mala'ikun da suke cikin sammai sai sun kwana suna masu fushi a kanta. To kun ga al'amarin babba ne ko? Hatta yarda anha zawjuha, har fa sai mijinta ya dawo ya yarda da ita, ya yafe mata, sannan za ta fita daga cikin wannan fushin da kuma wannan la'ana. To kun san kuwa akwai mata da yawa waɗanda suke asara, da yawa waɗanda suke asara. Kuma ko mace za ta fassara cewa wayo ake yi mata, to ta fassara ɗin da wayon ne, za ta ga zahiri. Ko ba ku gane ba? Saboda za ka ga wasu suna cewa ai kamar wayo ne ma ake, wayo ne ake musu. Ba ta kula da nauyinta da aka ɗauka da hidimar da muka faɗa ɗin nan ake. Ai ba a banza Allah ya saka wannan hidimar ba. In a banza za ka yi wannan hidimar, ai ba zai yiwu ba. Saboda wannan dalilin yasa za ta shiga wannan la'ana. Za a iya tsayawa a nan ko? To za mu aje.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.